الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. كل باسمه وعينه. سلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wani abu shi yake jawo wani abu. Watakila da ba a samu wannan ɗan tatsinan ya yi abin da ya yi ba, da duka waɗannan karatukan na yau ba mu same su ba, da ma waɗanda za su zo mana nan gaba. Duk da cewa abu ne wanda an taɓa ƙarshen inda ake taɓa wa dukkan mumini a ɓata masa. Duk abin da za a taɓa wa mumini a ɓata masa bai kai wannan wurin ba. To amma dalilin wannan abin da ya faru ya zama dalilin fitowar waɗannan karatuttuka. To ni da yake ban cikin tsarin wanda za su yi muhadara, kawai zan mana tsokaci cikin abubuwa guda biyu kaɗai ko uku. Abu na farko shine mu lura, tun da aka fara dirakan bayan Allah, Allah ya ƙara musu yarda, tun da aka halatta mutuncin bayan Allah zuwa yanzu, ka kula ba wani mutum wanda ya fara magana cikin mutuncin bayan Allah nan da muke kaddara su, muke daraja su, face sai ya yi sai ya dira, sai ya isa zuwa ina? Zuwa ga janabin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan a cikin gida ko a wajen gida. Ina nufin ko da da'awar sufanci mutum ya fara dira kan bayan Allah, da da'awar shi sufi ne, duk ɗan Kano ya fi ni sanin wannan, watakila ma zai fi ni bayani a kai ko. To sai ya dira kan janibin manzo sallallahu alaihi wasallam ta inda bai sani ba. Wannan yana tabbatar mana da mene? Da luhumul auliya'i masmuma ko? Yana kuma tabbatar mana da man sabbana wa lam yatub mata kafiran. Na ɗaya kenan. Abu na biyu, abin da Idris ya yi a Bauchi, wannan kalmomin nasa da aka ɗauko, kaɗai abin da suke nunawa, tafsirin abin da ya shi ne da waɗanda ya jero da inda ya dira ya tike, dukkansu bai ganin girmansu, dukkansu bai ganin girmansu, saboda ba za ka jera sunaye guda huɗu ko biyar ya zama ka ce a'a ai huɗu ne ban ganin junansu, kuma ka ba su wato a fasali guda kaza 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 haka jira ka kai na ƙarshe, kuma ka ce a'a wai kuma daga baya ka ce ka zo ka ce kana so ka ware. Duka abin da yake nuna bai ganin girma. Abu na uku shine, ko mun sani ko ba mu sani ba, ya kamata mu sani, duk ɗan wahabiya, duk wanda ya sha wahabiyanci, tataccen ya sha ko sirkakken ya sha, wallahi al'azim wannan shine itikadinsa. Ai na san duka an karanta littattafai a baya na asalin fara kirkiran ga su Sheikh Madatai, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi, tun da aka fito a wannan da'awar ta kare janabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka har yau kuma ba za a daina ba. Duk dan wahabiya, ko ya sani ko bai sani ba, sai dai ya taqiya in bai sani ba, ban zaton ma bai sani ba. Da yake suna da wasu hikimomi da wasu dabaru, sai a faro abu sai a ce a ai ba a kai gaba ba, a kai lokacin da ya kamata a yi kaza ba. Kowa ya san tarihin Boko Haram ko, da ya tafi da jinin waɗansu a Kabiru mujrimi ha guda biyu a ƙasar nan, wanda kowa ya san da su aka ƙirƙiro harkan Boko Haram, amma suka ce bai kai inda za a ɗau makami a fara yaƙi ba, aka ɗauka sai aka ce to bari mu fara da ku don ku ba mu matsala. Haka ne ko ba haka ba ne? To su alkufru milla wahida. Saboda haka wannan sanannen abu ne. Abu na ƙarshe da zan cike da shi shine batun maja da sai ban son a batu sunan maja ba saboda abubuwa da suka faru a baya, amma dai batun maja da nake so a sani shine, ni dai a iya inda na, a iya sani na, a iya inda nake har yau shine, ba za ka taɓa yin maja da ɗan wahabiya ba sai dai in za ka taimaki maslahar shi, sai in za ka taimaki maslahar shi. Ban san shiga cikin abubuwan da suka wuce baya, amma dai 'yan wahabiya 99 cikin 100 an yi majan baya da su ne don taimakon maslahar su ba don Allah ba. Ɗazu Sayyidi Albakari shine ko? Sayyidi Albakari ya ambaci wata kalma da nake so in ɗan masa ɗan ba gyara ba ne, cewa da limamin Abuja ya ce siyasa muka yi. Shi limamin Abuja bai ce siyasa kuka yi ba. Wataƙila ni ne na ziga ruwan Tafasa ruwan har hayakin shi ya fita ko? Bai ce siyasa kuka yi ba, amma ya ce da siyasa a ciki. Dan Allah bata bayyana ba? Bata bayyana ba? Ba ku gane mutanen nan mutanen banza ba ne? Ba ku gane maslahar suke taimaka ba yanzu? Ba ku gane cewa dama ba dan Annabi Muhammadu suka yi ba? Ai ba mu kokwanton cewa su Shak Malam Baɗatai, su Shehi Shehi, su da dukkan waɗanda a 'yan uwa a suka haɗa a wannan da'awar, ba ma kokwanto, ba ma zargin su cewa sun yi siyasa ko sun yi abadan Allah ba. Wallahi in mun yi haka kanmu muka zarga. Amma dai ba wani ɗan Izala, ba zan ce duka ba, amma 99 cikin 100 taimakon kansu suka yi. Bari mu gama da Abdul Jabbar domin mu samu mu ci gaba da miƙe ƙafafuwanmu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dama Annabi ne ya haɗa mu, kuma yanzu ma shi ya raba mu. Saboda zan gayyaci Malam Muhammad.